Barka da zuwa tashar tsakar gida. Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, da fatan an yi sallah lafiya. Kun ji ni shiru ko? Har na ji wasu na cewa wai ko na ci naman sallah ya min yawa, shi yasa ban dawo muku da sabon labari ba. Bayan kuma na ce bayan sallah ba da dadewa ba zan zo muku da sabon labari. To ba haka ba ne, ina ta fafutuka ganin na samu muku labarin da za ku ji daɗin sa ne. Kamar yadda yake al'adar tashar Limamin Tsakar Gida, karanta labarai masu mabambantan saƙonni domin ganin an taɓa kowane ɓangare na rayuwa. Hakan yasa dole sai mun yi dogon nazari kafin muke zuwa muku da labari. A yau ma kamar kullum mun zo muku da wani labari mai tafe da wani salo da saƙo da jigo mabambanci da duk sauran labaran da muka karanta a baya. Shin kun taɓa jin soyayya tsakanin almajiri da uwar ɗakinsa bayan kuma ta kasance tana da aure, kuma soyayya zazzafa da za ta iya rufe masa ido ya aikata dukkan wani abu da ba a tunani? Shin kun taɓa jin inda ake nuna baƙin kishi ga miji akan matarsa da yake aure ba tare da ya sake ta ba? Wannan cikumar da sai a cikin labarin Almajirin Gidana wanda zai alkasin mamanka da ta rubuta. Labarin takadarin almajiri da ya zame masa kadangaren bakin tulu, ya zame masa ƙayar kifi a makoshi, ya hana rayuwar soyayya gudana tsakanin ma'aurata. Duk dan yana tsananin son uwar ɗakinsa, yana kuma burin ya mallake ta ko ta halin ƙaƙa. To ku biyo ni mu buɗe littafin Almajirin Gidana, mu ga ko burin almajiri Sani yana cika?
Na tabbata ai kai ma za ka shaida. Ka san
Labarin Almajirin Gidana zai fara zuwa muku a gobe da yadda Allah kamar yadda muka saba da misalin ƙarfe 8 zuwa 9 na dare agogon Najeriya da Nijar. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.